Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta jaddada ƙudurinta na ƙarawa rundunar sojin Najeriya ƙarfin gwiwa a yaƙi da ƙalubalen tsaro da ake yi a ƙasar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sake tabbatar da aniyarta na gudanar da zaɓen shekarar 2027 mai zuwa cikin gaskiya da adalci. Wata kotu a Abuja ta dakatar da ƙungiyar likitocin ƙasar nan daga shirinta na shiga yajin aiki a dukkan faɗin ƙasar. Yayin da rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa ta kuɓutar da wasu mutane uku da aka yi garkuwa da su. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 19 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Janairu shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tare, fatan mun shigo dare lafiya. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya jaddada ƙudurin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu na baiwa rundunar sojojin Najeriya ƙarfin gwiwa wajen daƙile ƙalubalen tsaro da ke addabar ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasar ya amince da sadaukarwar sojojin da suka mutu a bakin aiki don daƙile ayyukan 'yan ta'adda a faɗin ƙasar nan. Sanata Shettima ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a bayan kammala sallar Juma'a da kuma yin addu'o'i na musamman don tunawa da ranar sojojin Najeriya na shekarar 2026 a masallacin ƙasa da ke Abuja. Gwamnatin tarayyar Najeriya dai ta sanya ranar 15 ga watan Janairun kowace shekara a matsayin ranar karrama sojojin Najeriya. Da yake jawabi yayin addu'a ta musamman, mataimakin shugaban ƙasar, wanda ya amince da sadaukarwar da sojoji da sauran jami'an tsaro ke yi, ya bayyana fatansa na cewa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Tinubu, Najeriya za ta tabbatar da ɗorewar zaman lafiya da wadata a cikin kwanaki masu zuwa. Shettima ya yi addu'ar Allah ya ji ƙan sauran jami'an da suka rasu a bakin aiki, tare da addu'ar Allah ya baiwa iyalansu haƙuri da juriyar rashin da suka yi wanda ba za a kwatanta ba. Mataimakin shugaban ya kuma yi addu'ar neman kariya daga Allah, ya kuma baiwa sojojin ƙarfin gwiwa wajen daƙile duk wani rashin tsaro da ke addabar al'umma a ƙasar nan. Kazalika ya ce nan ba da daɗewa ba za a samu dawwammamen zaman lafiya a Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta jaddada ƙudurinta na ganin an gudanar da babban zaɓen shekarar 2027 cikin gaskiya, adalci da riƙon amana, yayin da take shirye-shiryen tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. Da yake jawabi a wajen buɗe taron kwanaki biyu na sabbin shugabanni da kwamishinonin zaɓe na ƙasa da na mazaɓu da aka naɗa a Legas a ranar Juma'a, shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Joash Amupitan ya ce hukumar ta ƙara ƙarfi a ayyukanta da shugabanci da tsarin gudanar da ayyukanta da kuma haɗin kan hukumomi. Farfesa Amupitan ya ce shirin haɗa kan da tsare-tsare da kuma bin doka da oda zai kasance mai matuƙar muhimmanci ga zaɓen 2027, yana mai jaddada cewa dole ne a ɗora wato aikin kan ƙwarewa da gaskiya. A cewarsa, zaɓukan da ke tafe da suka haɗa da zaɓen ƙananan hukumomin babban birnin tarayya Abuja na watan Fabrairun 2026 da gwamnonin jihohin Ekiti da Osun da za a gudanar da su bisa tsari. Shugaban na INEC ya tabbatar da cewa INEC za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta cikin tsarin dokar zaɓe ta 2022 da duk wasu gyare-gyare da za ta yi. Tsohon mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Datti Baba Ahmad ya bayyana sha'awar wato ya ce bai bayyana sha'awar shi ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 ba. Datti ya bayyana hakan ne a ranar Juma'ar nan a yayin wata hira da gidan talabijin na Channels, inda ya bayyana cewa ko kaɗan ba shi da wani shiri na tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. A cewar sa, shi har yanzu mamba ne a cikin jam'iyyar ta LP. Ya ƙara da cewa bai taɓa ayyana tsayawa takarar.
Shugaban ƙasa ba, duk da cewa akwai yiwuwar faruwar hakan. Yana mai bayyana cewa kawai ya sake nanata zama ɗan jam'iyyar ta Labour ne. Kalaman nasa na zuwa ne kwanaki bayan da Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta Labour Party a zaɓen 2023, ya koma jam'iyyar haɗaka ta ADC. A cewarsa, duk da komawar Obi jam'iyyar ADC ba zai sauya alaƙar da ke tsakaninsu ba. Datti ya buƙaci mutane da su yi watsi da zargin da ake yi masa na shirin tsayawa takara a 2027. Masu kallon mu, labaran daren kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil, na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, ta fara yin aikin rajistar masu kaɗa ƙuri'a wadda ta dakatar kwanakin baya domin bawa waɗanda suka cancanta ko kuma waɗanda suka kai shekara 18 damar yin katin zaɓe. Daga ran Litinin 5 ga watan Janairu 2026, waɗanda suke da sha'awar yin rajista za su iya zuwa shafin yanar gizo na INEC, wato www.cvr.inecnigeria.org, domin cike muhimman bayanansu. Daga nan sai su garzaya ofishin INEC da ke ko'ina a faɗin ƙasar nan domin ɗaukan hoton yatsarsu da kuma fuskarsu. Waɗanda suka fara rajistar su wancan karan amma ba su kammala ba za su iya kammalawa yanzu. Ofisoshin INEC da ke jihohi da kuma ƙananan hukumomi a buɗe suke ga waɗanda suke so su je kai tsaye su yi rajistar su. Ga waɗanda suke so su canza akwatinsu na zaɓe ko kuma suke so su sabunta katin su sakamakon lalacewa ko ɓata ko kuma su canja bayanai da ke kan katin su, za su iya yi a wannan karan. Amma fa kar ku manta, yin rajista fiye da ɗaya laifi ne. Idan hukuma ta kama mutum, to lallai fa za ta ɗau mataki.
Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Wata kotun masana'antu ta ƙasa da ke birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin dakatar da ƙungiyar likitoci ta ƙasa da mambobinta shiga yajin aikin da take shirin yi a ranar 12 ga watan Janairu da muke ciki. Alƙalin kotun, Mai Shari'a Emmanuel Sogbe ne ya bayar da umarnin a yau Juma'a a yayin da yake yanke hukunci kan ƙarar da gwamnatin tarayya da babban lauyan gwamnati wato da babban lauyan gwamnatin tarayya suka shigar. Hukuncin ya biyo bayan ƙarar da daraktar shari'a ta ma'aikatar shari'a ta tarayya, Maimuna Lami Shiru, ta yi, wadda ta jagoranci tawagar lauyoyin ma'aikatar wajen gabatar da buƙatar a gaban kotu. Waɗanda ake ƙara sun haɗa da ƙungiyar likitocin. Wato shugabanta na ƙasa Dr. Muhammad Suleiman da babban sakataren ƙungiyar Dr. Shu'aibu Ibrahim.
A ranar 3 ga watan Janairun nan da muke ciki ne ƙungiyar ta sanar da shirinta na ci gaba da yajin aiki daga ranar 12 ga watan Janairun nan, saboda gazawar gwamnatin tarayya wajen aiwatar da yarjejeniyar da aka cimma da ƙungiyar. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Dr. Muhammad Suleiman ya fitar, ƙungiyar ta ce ta ɗauki matakin ne a wani taron gaggawa na Majalisar Zartarwa ta ƙasa da ta gudanar a ranar 2 ga watan Janairu. Ƙungiyar ta ce yajin aikin na wato da aka shirya ya zama dole sakamakon gazawar ma'aikatar lafiya ta tarayya da kuma gazawar gwamnatin tarayya wajen ƙin cika wa'adin aiwatar da yarjejeniyar fahimtar juna da suka cimma. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Dr. Muhammad Suleiman ya fitar, ƙungiyar ta ce ta ɗauki matakin ne a wani taron gaggawa na Majalisar Zartarwa ta ƙasa da ta gudanar a ranar 2 ga watan Janairu. Ƙungiyar ta ce yajin aikin da aka shirya ya zama dole sakamakon gazawar ma'aikatar lafiya ta tarayya wajen ƙin cika wato da gazawar gwamnatin tarayya wajen ƙin cika wa'adin aiwatar da yarjejeniyar fahimtar juna da aka rattabawa hannu da likitoci mazauna Abuja. Ƙungiyar ta ce a wani ɓangare na shirye-shiryen sabunta wannan mataki, ƙungiyar a taron da ta gudanar ta umarci shugabanninta na dukkan cibiyoyi 91 na ƙungiyar a faɗin ƙasar nan da su gudanar da taruka tare da yi wa manema labarai ƙarin haske kan shirin ƙungiyar. Gwamnatin jihar Ekiti ta bayyana shirin fara allurar rigakafin cutar ƙyanda a cikin shirin ta na rigakafin wannan wata a wani mataki na kare yara da kuma cike giɓin da aka samu na rigakafin. Jami'an lafiya ta jihar, Mrs. Omolabake Ogundola, wacce ta bayyana cutar a matsayin cuta mai saurin kisa da kuma saurin yaɗuwa. Ta ce ɓullo da rigakafin a jihar domin kare yara, wato an ɓullo da rigakafin a jihar ne domin kare yara daga kamuwa da cutar. Ta yi wannan jawabi ne a garin Ado Ekiti a ranar Juma'ar nan a yayin wani taron 'yan jarida da hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar tare da haɗin gwiwar asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya suka shirya gabanin fara allurar a faɗin jihar. Ta ce rigakafin zai shafi yara 'yan watanni 9 zuwa 14, inda ta ce duk da cibiyoyin wato dukkan cibiyoyin kiwon lafiya da ke bayar da rigakafi na yau da kullum a faɗin jihar za su kasance a buɗe a dukkan lokacin yin rigakafin. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kuɓutar da wasu mutane uku da aka yi garkuwa da su tare da kama masu garkuwa shida a wani sumame na haɗin gwiwa da 'yan banga na yankin. A cewar wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Rahman Nansel ya fitar, ya ce an yi garkuwa da waɗanda lamarin ya shafa da suka haɗa da mata biyu da namiji ɗaya daga ƙauyen Angara da ke ƙaramar hukumar Lafiya, kuma an kuɓutar da su ba tare da wani rauni ba. Ya ce masu garkuwar da aka kama sun amsa laifin da ake zargin su, inda aka miƙa su zuwa sashen binciken manyan laifuka na jihar domin ci gaba da gudanar da bincike da gurfanar da su a gaban kotu. Ya ƙara da cewa jami'an nasu sun samu nasarar ne biyo bayan wasu ƙorafe-ƙorafe da suka samu a ranar 7 ga watan na Janairun nan cewa wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun kai hari ƙauyen Angara tare da yin awon gaba da wasu mata biyu da suka bar wani jariri, daga bisani kuma suka yi garkuwa da wani namiji a ƙauyen. Kakakin ya ce bayan samun wannan bayanai, kwamishinan 'yan sandan jihar CP Shettima Jauro Muhammad ya bayar da umarnin kama masu garkuwar, inda aka yi nasarar kamen wato waɗanda ake zargin tare da ceto waɗanda suka sace. Sanarwar ta kuma ce kwamishinan ya tabbatar wa mazauna jihar ƙudurin rundunar na yaƙi da miyagun ayyuka a faɗin jihar. Masu kallon mu duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu waye gari lafiya.